إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu ranar Talata ne, 7 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hijira tana shekara 1447, daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na bakwai daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun kusakuranmu a Ramadana, littafin Malam Muhammad Bashir Ahmad, wanda yake alkunya da Abu Abdulrazak, Allah Maɗaukaki ya saka mishi da alheri. Wani littafi yana wadakan faɗakarwa game da kurakuran mai azumi. Allah ya masu azumi, Allah ya samu dace. Za mu tashi kuskure na 19 daga shafi na 28. Malam ya ce rashin ajiye azumi bayan aukuwar uzuri. Shi ko za mu tashi na 20, kuskure na 20. Malam ya ce rashin tunawa wanda ya fara ci da mantuwa. Daga rashin tunawa wanda ya fara ci da mantuwa, mutum ya rafkana ya manta, saboda me Allah ya wannan so domin ya ciyar da shi ya shayar da shi, kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari wanda al-Imam bin Wahid al-Maqdisi, wannan duk wanda ya ci ya sha da mantuwa, a to ya tuna, to ya cika azumin sa ne, Allah ne ya so ya ci da shi ya shayar da shi kila azumin. To idan aka ga wannan, maimakon a tun a fa menene, ko da kila wani uzuri ne a tuna wa mutum, to sai a bar mutum. To wannan yana daga cikin kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya ci ko ya sha bisa mantuwa, to Allah ne ya ci da shi. Da haka azuminsa zai shi kenan, wannan azumin bai kare ba, zai ci gaba ne kawai. Abin da ya ci kuma Allah ne kawai ya mai wannan arzikin. Wannan Bukhari 1933 da Muslim 1155. Sai wasu suka yi wa hadisin kuskuren fahimta, suke tsammanin cewa idan kaga wani ya manta ya fara ci ko ya sha, kada ka tunatar da shi don Allah ne ya ciyar da shi. A wannan kuskure ne. Shi ana maganar ya ci, an gane, abinci ya ci ko ya sha, sai ya tuna ko aka tunatar da shi. To abin da ya ci ko ya sha, to nan Allah ne da ya so ya ci da shi, sha da shi, shi yasa sai mantuwan ta same shi. An gane? To da haka tunda mantuwa ne, to babu zargi a kan shi, kuma wannan bai cutar da azuminsa ba ta fuskar azumin bai ba wannan. Da haka wannan shine abin da hadisin ke nuni a kai. Malam ya ce hakan ba daidai ba ne. Ai idan mutum ya yi kuskure a sallah ba shiru ake mishi ba. Haka ne, ai ana yin tasbih a faɗakar da shi, ana ankarar da shi. Don haka wanda ya kuskure ya fara cin abinci, kai kuma da ka gani dole ka yi mishi tuni, ka faɗakar da shi. An gane ko? Kuma wanda aka tunawa kada ya ji haushi wanda ya tuna mishi, ya ce kai da Allah mai ka bari don in gama kusa mutane, amma kai dai wani ba, ai da sai ka bari sai na gama sai ka tuna ma. Menene ka gode wanda ya wannan ɗinka, domin cin ba wannan ba ne. Wannan kuma.
Da kuskure, to da haka aka jawo shi wanda ya tuna maka. Ko an gane? Sannan kuma da zarar an menene ko abu yana bakin ka ka furzar, ba za ka ce bari ka ƙarasa ba. Balantana wani yana hannunka ko kuma ka ce bari ka wannan asawar aka yi wannan rangwama. Idan akwai wata ƙwarya a hannunku wani yana ci, to ya hatta ya qadi hajatahu, alfijir ya gudu, to ka bari haka ƙarasa. To a tare da faɗakar da muka yi. An gane? Kamar yadda hankali ka tsaya kuma kana wani wannan. Wannan shine. To da haka daga wannan lokacin in ka ɗauko cokali ne ko shi kenan ba za ka kai baki ba. In ruwa ne, in ma wannan ko me ke bakinka ka furzar. Shine ba ka da dalilin da za ka ƙara. Amma wanda yana maƙogwaronka to ba ci ka fito da shi ba, sai ka haɗiye shi. Amma na bakin ka fitar. An gane ko? Malam ya ce kuma wanda aka tunawan kada ya ji haushi wanda ya tuna mashi don taimakekeniya ne akan. Domin samun sauƙi cikin wata ibada na iya rage wa mutum ladan shi. To malami yake nufi yunwa sai ka ci ko ka sha, ka za ka samu kuzari. Wannan babu wani dalili in dai bisa kuskure ne ka gama cin abincin. An gane? Ko kana ci aka wannan, babu dalilin da ya nuna cewa za ka samu tawayar lada. Babu, bai bayyana gare mu ba. Da haka kawai Allah ne ya wannan. Allah ka samu dace. Kuskure na 21, rashin gaggauta buɗe baki. Wannan yana daga karatun da muka yi ko wanda za mu ƙara tashi a kansa a saba'una mas'ala. Da aka kuskure ne. An gane? Jinkirta buɗe baki. Abinda Allah ya mayar shine mai kawai faɗuwar rana. Ƙwallon rana babu ita ta ɓuya, ba wani dogon gini ba ne ko dutse ya kare, ba girgije ba, ba hadari ba, a'a, asalin ƙwallon rana ba shi a sararin samaniya. To duk wani jajaja da ya rage a sararin samaniya, to wannan menene? Babu wannan. Da aka jinkirta bayan faɗo rana ta faɗi, wannan ba addini ba ne na musulunci, ba sunnar annabi ba ce sallallahu alaihi wasallam. Tafarki ne na Ahlul kitabi. An gani? Haka hadisai suna nuna gaggauta buɗe baki. Malam ya ce al'umma ba za su gushe ba, kamar wannan hadisi ne, al'umma ba za su gushe ba, ba za su gushe cikin albarka ba matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Bukhari 1955, Muslim 1098. To amma watakila mutane ba su san wannan garaɓasar ba ne, ko kuma albarkaci ta musu yawa, ba su da buƙatar ƙari, sai ka ga da yawa suna jinkirta ta. Jinkirta buɗe baki nau'uka ne kamar haka. Na farko, masu jinkirta ta sai sun ga duhu ya mamaye ko ina da ikirarin ai Allah cewa ya yi ku cika azumi zuwa dare. An gane? Thumma atimmu siyama ila layl. Dare anan ake nufi ba duhu ba. An gane? Gabatowar dare kamar yadda ya tabbata a wani hadisi. Idan aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna. Dan dare ya gabato ya nuna yini ya juya baya ta yamma, to lokaci mai buɗe baki ya yi. Malam ya ce hakan kuskure ne, domin Annabi Allah ya daɗe sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sa a shirya buɗe baki da zarar rana ta faɗi, har ma an ce mishi da ka bari dare ya yi, sai ya ce in dai rana ta faɗi, ta nan dare ya tunkaro, ta nan To mai azumi ya yi buɗe baki. Bukhari 1955 da kuma Muslim 1101. Haka kuskure ne wai sai gari ya yi duhu. Na biyu, masu yi bisa kuskure da zimmar suna yunƙurin gama wasu ababen da suka fara, kamar wanda ke kan hanya daga kasuwa, ofis, tafiya da sauransu, wai sai ya isa gida, ko kuma mata a gida wai sai sun gama girki ko raba abinci. Wannan kuskure ne. Kina girki menene, akwai dabino ne, ruwa ne, menene kawai menene menene an sanar da ke, ko kina bin masallaci an kira sallah, wannan kawai ɗauki dabinon ki menene ki tauna, wannan menene sha ruwa, ko duk abin da wannan menene, ko abin da kike siya ne ɗauka ki wannan menene, shikenan a ci gaba da gashi. Sannan ma kuma akwai wani kuskure fa, idan lokacin sallah ya fa kuma yana haramta fa. Allah, wannan mata a faɗa suna wannan menene, ko ba uzi wannan ba ne, duk abin menene menene da haka haƙƙin miji wannan menene, to wannan haƙƙin mahalicin mijin ne ma. Ko an gane? To da haka dole menene, da haka take menene kawai menene, a ki ajiye wani abu kusa menene da za ki ci ko ki sha. Rana na faɗi ko aka kira sallah, wannan ya wannan shi kenan ki ɗauka ki ci ki sha. Amma rashin cin komai menene wannan ba daidai ba ne. Allah ka gyara. Malam ya ci gaba da cewa wannan duka kuskure ne. Ya kamata akwai dabino a kan mashin kake a menene, rana na faɗi kana kan hanya sai ka ɗauko ka wannan menene shikenan. Ko mun gane? Ko ruwa ne kaɗan fakin ka sha wannan ta a wannan. Amma ba daidai ba ne rana ta faɗi kuma menene mutum ya ƙi cin komai wannan da uzurin sai ya kai inda zai je ko wannan ko gama wani aiki. Malam ya ce duk wannan duka kuskure ne. Ya kamata mutum ya tanadi abin buɗe bakin shi kusa da shi, yana jin an kira sallah ko ya ga rana ta faɗi sai ya tsaya ya buɗe bakin. Haka ma mace a cikin gida tana rabiyar kuma, to wannan ban gane ba. Haka ma mace a cikin gida tana wannan ban gane wannan ba. A dai tana shirye-shirye dai ko tana girke-girke ko tana suya kuma tana sanya buɗe baki a baka. Ka an gane ka? Allah ka samu dace. Abu na uku, nau'i na uku, malam ya ce masu cin dabino kaɗai ko ruwa sai a wuce masallaci, ko mace a gida ta kama sallah sannan bayan nan a zauna cin abinci. Wannan ma kuskure ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan an kawo abinci bayan an yi shirin sallar isha'i to ku gabatar da abincin tukuna. Muslim 557. Wannan magana ba daidai ba ne, ko kaɗan wannan magana ba daidai ba ce. An gane me yake nufi? Wai kawai idan rana ta faɗi, ko mun gane? Idan rana ta faɗi lokacin buɗe baki yayi ko aka kira sallah, waɗanda suke gida wannan so kawai sai mutum ya ci dabino ko ya sha wani abin sha ya kai azuminsa. Ko mun gane? Haka ma me mace ta ci wani abinci, ta ci dabino menene, wai sai mutum mace ne ta tashi ta yi sallah Ko kuma mutum sai tafi masallaci, daga baya idan yi sallah sai me, sai a zo a yi shan ruwa. Wannan magana ba haka take ba. Abinda ake kai shine idan alfi wai da hujjar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ka abincin dare, duk da zahirin ba lallai sai abinci da idan aka ka abinci to ku fara da abinci kafin sallah, shikenan duk kenan gabaki ɗaya duk mutane ba za su yi sallah akan lokaci ba kenan. Eh, kenan duk maza ba za su je masallaci ba kenan. Waɗanda suke masallacin an kawo kunu da kosai sai sun tsaura sun tata cikinsu, muktarin magariba duk ya fita. Wannan kuskuren fahimta ne, wannan ba haka ba ne. Annan ko kaɗan wannan hadisin ba mahallinsa ba ne, ko kaɗan ba bigiransa ba ne. Wannan kuskuren fahimta ce. Ko an gane? Kuma ala takadirin fa hadisin ma fa yana magana ne akan me malamai sun wannan, in kana jin yunwa matuƙa ba za ka samu kushu'i a sallah ba. To shine wannan fabda bil asha qabla salah, qabla al isha ko qabla salah. Amma ba ka jin yunwa kawai ka menene mata ka ji sai abinci ya sauka, ko ka ji menene ka je sallarka. Ko mun gane? Amma wannan menene buɗe baki aka wata kan ka kai abu baki, shi ne aka ce yana yin buɗe baki da dabino ɗanyu ko busassu ko kuma mai ruwa. Haka Anas ɗan Malik Allah ya daɗin yadda a gare shi, kuma suka sake rawaitowa yana yin buɗe baki kafin me? Eh? Kafin ya je ga me? Kafin ya je ga sallah. Kafin ya sallah. Da haka kila wancan hadisin ne ma ya kamata ya ma iya kawo mashi hujja, amma ba wannan ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin buɗe baki kafin ya sallah. To sai a ce buɗe baki ana nufin kawai me azumin ka ya kai ka ci wani abu ka sha, shine buɗe baki, ba wai cin abinci na musamman ba. So na karanta wannan, za ku ji a karatun menene sab'una mas'ala, menene mutum zai ci wani abu daga wannan dangin, daga baya kuma me sai ya je ya sallah, sannan kuma menene, sannan sai ya dawo ya ci abin da Allah ya azarta shi da shi. Haka malamai suka wannan shine. Amma ba daidai ba ne ku ɗauki ɗaliban ilimi, ku ɗauki Alwajiz fi fiqh sunna wal kitab aziz a kitabun siyam. An gane? Ba kuskure wai kawai mutum ya tsaya buɗe baki sai ya take ciki. An gane? Sai ya take ciki. Wani ba zai sallah a kan lokaci ba, wani ba zai sallah a jam'i ba. Wannan kuskure ne, su'ul fahm ne. Wannan kuskure ne. Haka wannan magana da malam ya ko kaɗan ba daidai ba ce, kuskure ne. Da haka wannan kuskuren da ya kawo to shi ne akan kuskuren. Kun ga fa'idar wallahu alam da Allah ya kimsa mu menene in karanta littafin, saboda inda mutum kawai yana jin Hausa ya je wannan shikenan sai ya tafi akan wannan menene. To amma kun ga tunda ni kawai wata kan domin wannan din ya wannan, to ina yi tare da ina yi ina cin gyara abin da ya zama ba wannan ba, ina wannan mai istidraki akai. To kan ga karatun na da fa'ida ƙari akan wannan, Allah ka samu dace. Haka wannan ba wannan maganar Allah ya gafarta malam, wannan kuskure ce, ba haka take ba. Wannan an wune ana ci da sha kenan, ashe wuni da ba a ci ko sha ba ya fi cancantar a gabatar da ci a kan sallah. Shi yasa a ƙasar Hausa akan ce ci na gaba da sallah. Dalilin haka ne ma za ka ga ana sallan magariba ba kuzari da mai da hankali a cikinta don yunwa. Wannan ba haka ba ne. An gane.
Idan ka ci dabino wannan ka sha wannan menene ko kaɗan ba zai hana wannan menene ba zai hana ka rashin khushu'i da wannan ba ko kaɗan ba wannan ba ne. Wannan duk abinda malam ya kawo ba karɓaɓɓu ba ne, ba ma abin la'akari ba ne. An gane? To wannan bai da buɗe bakin fa. Yasa ni na ma rarraba abin buɗe baki da shan ruwa. Buɗe baki abin da za ka ci in ka kai azumi ka ci ko ka sha. An gane? Shan ruwa shi kuma abin da za ka zo yauwa. Kulu mimma razaqakumullah. Kulu min tayyibati. Wannan shine. Kuskure na 22, rashin tabbatar da faɗuwar rana kafin yin buɗe baki. Wadagan ba a tabbatar da buɗe rana ta faɗi ba, kawai mutum mai kawai kila ya ga gari ya wannan bai tabbata ba, kila wani hadari ne ko girgije kawai ko yanayi ne na hazo, kawai mutum ya yi menene ya ci ai ba hasken rana wannan, a sai ka tabbatar. An gane ko da muka yi magana buɗe baki sai in an tabbatar. Rashin tabbatar da faɗuwar rana kafin yin buɗe baki. Kamar yadda ya gabata a kuskuren da ya wuce, akwai masu jinkirta buɗe baki. Haka kuma ake samun masu sakaci ba sa tabbatar da faɗuwar rana kawai idan sun ga haske ya ɓuya, kamar a ce akwai hadari idan a damina ake. Da yawa sukan yi buɗe baki dama gabatar da sallar magariba kafin faɗuwar rana. Hakan malam ya ce, to an gane ana fahimta dai ko? Hakan kuskure ne domin azumi ibada ce, ibada kuma dole ne a kiyaye mata iyakokinta. Don haka malamai sun ce duk wanda ya sha ruwa kafin faɗuwar rana da sakaci ko ganganci zai ci gaba da kame baki kuma ya rama wannan azumin bayan sallah. Amma idan ba ganganci zai kama bakin shi zuwa tabbatuwan faɗuwar rana kuma babu komai a kan shi. Wannan maganar wanda ya sha azumi da gangan ko wanda suke yin buɗe baki lokacin bai ba, hadisi ya tabbata cikin Sahih na Ibn Hibban, ku karanta Sifatu Saumin Nabi fi Ramadan. Akwai hadisin da suka kawo ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi tafiya da shi aka hawa can tsangoron dutse, ƙarshe dai ya je ji wasu sautuka na kuka na wannan, ya ce wasu ya waɗannan kukan 'yan wuta ne, su waye? Ai su ne waɗanda suke karya azuminsu, suke ci su sha kafin lokacin buɗe baki. An gane hatsari ne yin buɗe baki kafin wannan, da haka laifi ne kuma azumin mutum sai wannan, da haka dole sai ka tabbatar. Da kuma wannan azumin kawan da haka, amma in wani abu ne ta tabbata na kuskure to wannan an gane, amma na ganganci to wannan gaskiya wannan Allah ka kyauta. Ko an gane? To da haka a ƙoƙarin a tabbatar da rana ta faɗi kafin a yi a buɗe baki. Wanda kuma ya ci bisa kuskure wannan babu wannan. Kuskure na 23, rashin fara buɗe baki da dabino ko ruwa. Idan ya zama babu hali ne to, amma dai an kwaɗaitar mutum ya fara da dabino, dabinon ma ɗanye, in babu ko bai samu ba sai dabino kowane iri, ko kuma me in babu dabinon bai samu ba hali sai mutum ya wannan da ruwa. Amma fara da wasu 'ya'yan itatuwa Ko jus, gaskiya wannan ba shi ba ne abin da yake a na daidai. An gane, wannan ya saɓa wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum zai rasa wannan ladan, amma ya fi halatta. An gane ko? Malam ya ce Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallama yana fara buɗe baki ne da dabinai nunannu, ba busassu ba. Idan babu su sai ya yi da busassun, idan babu sai ya karɓi ruwa kurɓa, sai ya kurɓi ruwa kurɓa. An gane? Abu Dawud 2356 da Tirmidhi 696. A ƙasar Hausa da yawa sun tsammaci da 'ya'yan itatuwa ake fara buɗe baki, don haka ma ko mutum yana da dabino yana iya farawa da lemu, kankana, sweet milo da sauransu. Hakan ba daidai ba ne, domin duk abin da shari'a ta kwaɗaitar to akwai alfanu a ciki. Kamar wannan ko a gurin masu harkar lafiya suna cewa sinadarin da ke cikin dabino na matuƙar taimakawa jiki idan aka fara da shi bayan tsawon lokaci ba a ci wani abu ba. Kamar ɗan da aka haifa a fara ba shi dabinon kafin ma nono don wahala da ya sha. An gane ko? To wannan kuskure ne cewa yana yin buɗe baki da rutabat. To wannan ya sawo ake wannan rutabat wai ga ɗanyu. To ai alfawake da samara su ne wannan. Aka kuskure ne aka samu ko da wasu malaman ko kuma wannan da haka ɗanyen dabi ne. Wa huzzi ilayki bi juz'in nakhla an tusaqit alayki rutaba, rutaban jani rutab, da haka rutab ɗanyen dabinai. An gane? Kuskure na 24, almabazaranci a yayin buɗe baki. Mutum ya yalwata wa iyalansa, ya yi wannan da abin da wannan, to amma kada a dinga almuzaranci a abubuwan da ba za a iya cinye su ba, ƙarshe a je ana barin su suna lalacewa a wannan fiye da kima, a je ana zubarwa ana wannan. Wannan ba daidai ba ne. Almubazaranci dai haramun ne a musulunci, domin Allah ya hana kuma ya ce mai yi ɗan uwa ne ga shaiɗan. Suratu Isra ko Isra'i dai ko Suratul Isra, aya ta sura ta 17, lamba ta aya ta 60, aya ta 26 zuwa 27. Wa menene? Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shaytan wa kana ash-shaytana li rabbi kafura. Shaytan kuma masu almubazar, kada ku dinga yin almubazaranci, domin masu almubazaranci yan uwa ne ga shaiɗan, shi kuma shaiɗan ya kasance mai kafircewa ne ga ubangijinsa. Amma duk wanda hakan kakanga, amma duk da hakan ka ga wasu, haka ya kamata, ka ga wasu na aikata shi, musamman ma a watan Ramadana. Mutum zai yi tanadin nau'ukan abinci da ababen sha da ba zai iya cinyewa ba kuma bai baiwa wani ba. Sau da yawa ma zai iya ajiye wani sashi da nufin sai da asubahi, da asuban ma ya gagara cinyewa kafin gari ya waye ko a kai lokacin buɗe bakin washe gari kuma abin ya lalace.
Wani lokacin kuma mutum yana haɗa nau'ukan abincin da bai dace a haɗa su a lafiyance ba. Wannan kuskure ne. In za ka diya wadatar da za a wannan, to a yi abin da za a ci, za a cinye shi. In ba a wannan ba, ta ƙoƙarin a ba wasu mabukata, ka a bari ya lalace. Da abin da kuma aka san zai wannan, sai a ba wasu su amfana. An gane? Allah ka samu dace. A nan za mu wannan fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.